أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, ina muku fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya ba mu lafiya ya kuma ƙare mu da ita, ya sa mu amfani da ita wajen ɗa'a gare ka ya Allah. Muna godiya da masu kira da masu test da masu ƙarin bayani. Allah subhanahu wata'ala ya bar zumunci. Jinjina da godiya su tabbata ga masu yi mana addu'o'i da mu da zuriyarmu da al'ummanmu baki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya tara mu a cikin wannan addu'o'i da kuke mana ga baki ɗayanmu, ya haɗa fuskokinmu a jannatul firdaus. Amin summa amin. Yau akwai wani ƙwallon ice da za mu iya cewa mu dai a Najeriya muna kiran shi aduwa. Aduwa. Ɗan aduwa ana ɓare shi a riƙa tsotsar shi, yana da amfani matuƙa. Ganyen shi amfani ne, ɗan shi amfani ne, icen shi amfani ne. Ga kaɗan daga cikin amfanin aduwa da kuma man ƙwallon aduwa. Zan ba ku amfaninsu kamar guda 12 wanda suke a jikin ɗan adam, wanda wannan gwadajjen magani ne wanda duk mutumin da ya amfani da shi ga lalurorin da zan faɗa, insha Allahu za a samu sauƙi cikin yardarsa da ikonsa. A ƙwallon aduwa yana maganin asma. Tsotson ƙwallon har a tsotsa wannan naman da ke jikin shi yana maganin asma, yana rage mata kaifi matuƙar gaske. A ce kullum za ka tsotsi ƙwallo uku, insha Allahu game wani lalurar ya jaraba. Shan aduwa yana maganin tsayawar zawo da atini. Atini shine kashin jini da kuma yawan gudawa. Mutum ya amfani da wannan, insha Allahu rabbi zai samu waraka cikin yardarsa. Shan ƙwallon aduwa yana maganin tsutsar ciki. A duk lokacin da tsutsar ciki ta damu mutum, za ka ji duburarka tana motsi, tana mulmul, sannan kuma cikinka zai riƙa yawan ciwo musamman gefe guda. Sannan daga ka ci abinci za ka riƙa jin yunwa. To ka riƙa tsotsan ƙwallon aduwa, insha Allahu za ka samu sauƙi. Tsotsar ƙwallon aduwa yana maganin shawara. Shawara da taimaka kamu ko kuma rigakafi. Don na gaya muku su irin wani abubuwan ba wai sai ciwon ya kama ka za ka yi amfani da shi ba. In dai aka faɗi abin da zai amfani a jikinka, so baka sani ba kana da shi ko baka da shi, kana da shi da yawa ko kaɗan ne, sai ka yi amfani da shi. A shan ƙwallon aduwa yakan rage cutar farfaɗiya. Ga masu cutar farfaɗiya su daure su riƙa tsotson ƙwallon aduwa, in Allah da za a samu nasara cikin yardarsa. Man ƙwallon aduwa yana rage ƙiba. Man yana rage mutum ƙiba, kitse. Idan ana dafa man ana zuba shi a cikin abinci, ya zama to shine man a dafa abinci, yana rage ƙiba. Wannan kitsen da yake taruwa wa mutum zai narka shi cikin yarda Allah. Yana kuma warkar da ciwon jiki. Shan ƙwallon aduwa yana warkar da ciwon jiki, yawan ciwon jiki da mutum yake fama da shi, musamman ciwon gaɓoɓi da ciwon mai ake kiran shi nan bayan ƙiya, wannan kuzum ɗin da gaɓoɓinka. Shan ƙwallon aduwa yana rage, yana kawar da wannan ciwo cikin yardar Allah. Shan aduwa, man aduwa yana maganin sanyin ƙashi da ƙuraje. Man duk mutumin yake fama da sanyin ƙashi, kun san da yadda ciwon sanyin ƙashi yake. To duk mutumin da yake fama da wannan lura da ya amfani da man aduwa, insha Allahu rabbi za a samu sauƙi kuma za a samu nasara.
Sannan shan ƙwallon aduwa yana maganin kumburi. Masu fama da kumburin jiki, wani tafiya kawai zai ga ƙafafuwa sun yi suntum suntum da sauransu, ya lizimci shan ƙwallon aduwa. Sannan yana kawar da ciwon bugun zuciya. Bugun zuciya, wata zuciya shi za ga bugun ta bai kamata a ce tana irin wannan ba misali, to ka lizimci shan ƙwallon aduwa, insha Allahu zai rage. Sannan na ƙarshe, man ƙwallon aduwa yana gyara fatan mutum, kamar yadda su man zaitun, man kwakwa suke gyara fuskan mutum da jikin mutum da tamoji tamojin nan, to mutum ya riƙa shafawa ko mutum ya riƙa shafawa, insha Allahu za ka ga fatar ka ta daidaitu. Da fatan ka manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi.